أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Laraba, ko yau Laraba 15 ga watan Ramadan, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke unguwar Gadon Kaya a cikin garin Kano, ci gaba da majalisunmu da yake gudana a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda wannan shine zama na biyar a cikin surar da muke cikinta, Surat Maryam alaiha salatu wassalam. Kuma ina ga wannan shine zama na tara kenan a cikin wannan wata ɗin. Jiya, idan ba a manta ba, lokaci ya cin mamu, muna cikin magana ko muna cikin kissar Sayyidatuna Maryam alaiha salatu wassalam game da abin da ya shafi haihuwar ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin abin da ya faru mataki-mataki har zuwa lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya magantu domin ya yi mawa al'umman ko mutanen na Maryamu bayanin wace ce ita, wane ne shi, kuma menene matsayin shi. Kamar yadda muka faɗa, malamai sun ambata cewa kai ka ce an sanya wannan domin ya zamanto ya ba da amsar duk wata shubaha da duk wata magana ta ɓata da za a yi game da Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, ta kasantuwar shi bawa kuma manzo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ko annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Qala inni Abdullahi آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. A daidai nan gurin lokaci ya cimma. Da haka malama, la'alla za a karanto mana ayar da muka kwana akan ta, wassalamu alayya yawma wulidtu, sai kuma a dora mana insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم، قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da gaya mana game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam: wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Aminci ya tabbata a gare ni a ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ni ko ya ƙaddari cewa zan fito rayuwar duniya, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai bijirar da ni bijirarwa irin ta rayuwa bayan mutuwa wadda take domin ya tattara bayayi ya yi musu hisabi. Mun yi magana tun a gabar Annabi Yahya alaihi salatu wassalam cewa waɗannan ranaku guda uku malamai suna ambata su a matsayin mafiya kasantuwar ranaku masu razanaswa a gurin ɗan adam, saboda irin juyin da zai samu daga wannan yanayi zuwa wannan yanayi, daga wannan hali zuwa wannan hali. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da su waɗannan keɓantattun bayi nasa a wannan ranaku domin wata gatantawa ta musamman tashi gare su. To maganar da jiya muka yi shine cewa wannan magana malamai suna cewa shin addu'a ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi, Ko kuma labari ne yake bayarwa cikin jeren giyan labarin da ya jero yake faɗa na ga abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki zai mishi. Kamar yadda na faɗa, malamai sun yi samu bambancin fahimta a wannan ɓangare ɗin, sai dai duka guda biyu ba wanda zai ture kowanne idan an ɗauki koda guda ɗayan ta cikinsu ta fuskar rushewa. Sai zamanto ta iya yiwuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi addu'a ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa masa wannan addu'a bisa abin da muka karanta na hadithin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da shi da mahaifiyarsa daga shafar shaiɗan, irin shafar da yake muwa duk wani abin haihuwa idan an haife su a jinsin 'yan adam. Sa'ilin da kuma ta iya yiwuwa labarin ne, ma'ana Allah ya masa wannan sai ya ba da wannan labarin cikin abin da yake ya auku na haihuwar tasa da kuma abin da yake zai auku a lokacin da yake labarin a gaba na abin da ya shafi mutuwarsa da kuma abin da yake zai shafi bijirarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. Don haka dai, wassalamu alayya, aminci ya tabbata a gare ni. To a wannan lafazin assalam, malamai suna tattaunawa akan abin da ya shafi wannan kalma ta assalam, amincin. Idan aka ɗauke ta da ƙissa da take ta gabata ta Annabi Yahya alaihi salatu wassalam, za mu ga shi ya ce wa salamun alayya, aminci ya tabbata a gare ni. Ya ambaci kalmar salam ba tare da ma'arifa ba, na kira ya ambace ta. A nan kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce wassalam. To kamar da muka sani, kullum malamai suna ƙoƙarin su haƙaƙe mana menene yasa nan aka ce kaza, ta iya yiwuwa kaza ne, ta iya yiwuwa kaza ne. Malamai sun yi maganganu daban-daban da yawa, wanda alhasil ɗinsu la'alla magana guda ɗaya zan hakaito mana. Yan uwa ɗaliban ilimin da suke sha'awa za su iya komawa, domin maganganu ne masu zurfi kuma sun fi alaƙa galibi da abin da ya shafi ɓangaren nahawu da kuma balagar yaren Larabci. Suka ce wassalamu a nan ya ambace ta ne bi sigatil ma'rifa, saboda cewa ai gabanin wannan an yi magana akan wannan aminci ɗin game da Annabi Yahya. Da haka da aka zo can an ambace shi akan na kira, nan sai aka ambace shi akan ma'arifa, domin kun riga da kun san amincin da ake magana a kansa. Da haka a can an ba ku labarin aminci daga Allah Maɗaukakin sarki, nan kuma sai ake gaya muku irin dai wancan amincin da kuka sani, domin yanzu kun riga da kun san wannan amincin. Da haka a nan sai ya zamanto an sa mishi allit ta'rif a matsayin ma'arifa ne, saboda kuna da sani a kansa. Wasu sun kawo, kamar yadda na faɗa, wasu aujo ɗin da ba akwai da suka ce a can gurin wa salamun alaihi, aminci ne daga Allah Maɗaukakin sarki, do shi yasa aka saka mishi, ba a saka mishi ma'arifa ba, domin kasantuwar da abin da yake daga Allah Maɗaukakin sarki sananne ne kuma mai yawa ne, duk ƙanƙantarsa da yadda Allah ya bayar mai yawa ne a gurin bawa. Sa'ilin da kuma yanzu Annabi Isa tun da addu'a yake yi, sai ya yi amfani da kambama wannan lafazi ɗin domin ya zamanto yana cika ma'anar roƙon a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda na faɗa, ƙa'idoji ne da suke da, ko bayanai ne da suke da alaƙa da Larabci, waɗanda suke sha'awa za su iya komawa wannan babi ya zamanto sun ƙara samun fa'ida. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce zalika Isa ibn Maryam, wancan shine Isa ɗan Maryamu, ko wannan shine Isa ɗan Maryamu. Ma'ana wannan bawa da muka ba ku labari a irin wannan yanayi na ban mamaki, a irin wannan yanayi wanda yake ya saba da abin da kuka saba gani yau da gobe, a yanayi na musamman, a yanayi na girmamawa, a yanayi na ɗaga darajar bawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a irin wannan yanayi da yawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan shine Isa ɗan Maryamu. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, zance na gaskiya wanda a kansa ne suka kasance suna shakka, suna jayayya a tsakaninsu. Kamar yadda muka faɗa jiya, Nasara a karan kansu sun kasance suna jayayya akan sha'anin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce ɗayan alloli guda uku, wasu kuma suka ce Allah ɗin ne ma da kansa gabaki ɗaya, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To sai wasu malamai suka ce a nan qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun ana nufin gashi Isa ɗan Maryamu a yanayi na gaskiya, a yanayi na haƙiƙar da yake, ba irin yadda waɗancan suke bambatawa a tsakaninsu ba da saɓanin fahimtar ma da suka samu a tsakaninsu. Ma'ana dukkansu akan me suke?
Akan ƙarya suke, akan bata suke. Wannan magana da aka ita ce ne qaulal haqqi, shine bayani na gaskiya, shine bayani na haƙiƙa. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, ba kadai maganganun da Nasara suka yi ba Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, yana nufin mutane ga baki ɗaya sun samu bambance-bambancen ra'ayi game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ƙarin waɗanda suka ɓata su ne Yahudawa, sai suka ambace shi da cewa ba ɗa ba ne ba na halak, ɗa ne na zina, tun da bayi da uba wanda za a nuna su a ce gashi mahaifinsa ne. Da ya zamo sun ambace shi a haka, waɗannan kuma ga ƙarin maganganun Kiristoci ko Nasara da suke da shi, sai Allah ya ce qaulal haqqi allazi fihi yamtarun, ai saɓanin da suka samu da jayayyar da suke a tsakaninsu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ga magana ta gaskiya da ta fayyace wannan. Da haka kun ga zai iya yiwuwa ko dai qaulal haqqi allazi fihi yamtarun ana nufin iya saɓanin ra'ayin Nasara, ko kuma ana nufin ba Nasara kaɗai ba, har da maganar da Yahudawa suke yi game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda suka kyamace shi, wanda kamar za mu ji a wasu guraben a Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari da bayanan da malamai suka na tafsiri cewa har su suka yi yunƙurin su kawar da shi saboda suna ganin cewa ba ɗa ba ne ba halastacce. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan a matsayin qaulal haqqi, zance na gaskiya. Sannan game da maganar alhaq, malamai suna kawo fassarori ko ma'anoni guda biyu game da alhaqqu. Al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi ya ce: i'lam anna lafzat alhaqq fi qawlihi huna qawlu alhaqqi fiha lil ulama'i wajhani. Mala ya ce haqqi ɗin nan, ita wannan kalma ta alhaq, malamai suna da fuskoki guda biyu da suke fassara ta. Wasu sun ɗauke ta cewa annal murada bil haqqi diddul batili, cewa abin da ake nufi da alhaqqu shine me? Kishiyar bata, kishiyar ƙarya, domin alhaqqu shine me? Gaskiya, bi ma'ana sidqu thubut, as-sidq wa thubut, ana nufin gaskiya da tabbatarwa. Ka qawlihi wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haq, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa da kansa. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wassalam yanzu a nan shi ya ba da labarin kansa game da kansa, kuma duk inda ɗan adam yake ya fi kowa sanin me? Sanin karan kansa. Da haka ya faɗi abin da yake zance na gaskiya game da abin da ya shafe shi. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce qaulal haqqi, sai zama to alhaq a nan ana nufin me? Magana ta gaskiya, mafi gaskiyar magana game da Annabi Isa, sai ya zamanto qaulal haqqi allazi fihi yamtarun, ai magana ta gaskiya game da Annabi Isa, ba abin da suke jayayya a kan shi game da shi ba a tsakaninsu. Sa'ilin da mala ya kawo jahi na biyun ya ce annal murada bil haqqi fil aya Allahu jalla wa ala, cewa alhaqqu a cikin wannan ayar ana nufin Allah maɗaukakin sarki, saboda yana daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki alhaqqu. Zalika bi anna Allah huwa alhaqqu. Allah maɗaukakin sarki ya ambata cewa gaskiya yana daga cikin sunansa alhaqqu, domin shi ne mai gaskiya, domin duk abin da yake daga gare shi gaskiya ne, domin duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ambata gaskiya ne. Don haka ya cancanci sunan cewa ne alhaqqu. Wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin, alhalin sun san cewa Allah maɗaukakin sarki shine mai gaskiya mabayyaniya, ko shine gaskiya wadda take bayyananniya. Da haka alhaqqu yana daga cikin sunayen Allah. Sai ya zamanto a nan zalika bi anna Allah huwa alhaqqu, zalika Isa ibn Maryam qawl alhaqqi, ay faɗin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya sa bayanin ya fito. A can an ɗauki alhaqqu a matsayin gaskiyar, a nan an ɗauki alhaqqu a matsayin me? Suna daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki. Can sai ya zamo magana ta gaskiya Annabi Isa ya yi, nan kuma sai ya zamanto maganar Allah maɗaukakin sarki game da Annabi Isa. Allah ya sa har bayanin ya fito. Da haka wannan shine fassarori, fuskoki guda biyu da malamai suke fassara wannan magana. Don haka dai Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa wannan bayani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya shine bayani na me? Na haƙiƙanin gaskiya, shine bayani tsantsar gaskiya. Annabi Isa ya faɗa domin ya fi kowa sanin kansa, kuma Allah maɗaukakin sarki ya hakaito mana a hakan a sigar tabbatar da hakan cewa Annabi Isa ya faɗi abin da yake na matsayi da Allah maɗaukakin sarki ya azauta shi da shi. To.
Bayan ya kasance cewa Annabi Isa ya yi musu bayani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ne a matsayin bawa kuma a matsayin annabi, kuma sannan ya tsarkake kansa, bayani akan tsarkin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa na kuɓutar da shi daga yin abin da yake saɓa ma wa Allah ne, abin da yake duk wata mummunar ɗabi'a ce da bata dace da koyarwar addini ba, abin da yake sunansa abin da Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da shi ba. Annabi Isa duk ya yi bayanin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi da waɗannan abubuwa ɗin. Sannan sai ya shiga bayani akan yaya za a tsarkake Allah Maɗaukakin sarki ɗin cikin abin da yake waɗannan wanda suka yi saɓani a tsakaninsu ɗin game da shi sukan jingina masa wani sashi na wannan al'amarin a matsayin suna kallonsa ko Allah ko ɗan Allah ko ɗayan alloli guda uku. Sai ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, ba zai yiwu ba, bai dace ko kaɗan ba ga Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ya riƙi ɗa ko ya kasance yana da ɗa. Kun ga a nan yana ƙara mai fashin baƙin kore wancan duhu da suke ambatawa game da sha'anin Annabi Isa. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka da ya kasance ya riƙi ɗa, subhanahu, sarki ya tabbata a gare shi. Ɗa alama ce ta rauni, alama ce ta wani tawaya da ɗan adam ko abin halitta yake da shi. Duk inda ɗan adam yake, abin halitta yana kwaɗaituwa zuwa ga me? Ɗa. Saboda me? Wannan ɗa ya kasance masa sanyin idaniya, wannan ɗa ya zamanto masa mai ɗebe kewa, wannan ɗa ya zamanto lokacin da rauni ya same shi na shekaru, wannan ɗa zai taimake shi. Yanzu duk wanda yake da ‘ya'ya suka fara tasawa, ji yake wasu nauye-nauye na rayuwa sun fara sauka daga kansa, ya fara jin wata nau'i na nutsuwa. Idan da za ki tashi a gida kullum da safe, ke ce wanke-wanke, ke ce shara, ke ce girki, ke ce wanki, ke ce komai a gida. Da zarar yaranki sun fara tasawa, za ki fara jin me? Kin fara samun wani nau'i na sauƙi. Wance yi kaza, wance yi kaza, wance yi kaza. Wannan rauni ne ko ba rauni ba ne? Rauni ne na ɗan adamtaka. Kamar yadda wannan rauni dai shi yake gadar da ɗan adam ya dinga jin yana kwaɗayin idan babu shi ya bar magaji akan abin da yake kansa, sawa'un na daidai ne ko ba na daidai ba, shi dai gwargwadon riƙo da ya yi da wannan abun. Idan akan tafarkin Allah da manzansa yake, fata yake bayan shi ta ci gaba. Shi yasa muka ga Annabi Zakariya ya yi ne wannan addu'a, ya risuni wa ya risu min ali Yaqub. Yana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ɗa da zai ci gaba da hidimar da yake mawa addini bayan babu shi. In ma wanda suke kan mara kyau ɗin ne, fatan su shine su dai a imanin su, a yadda su wannan abin da suke daidai ne, don haka in babu su, su samu masu ci gaba. Shi yasa sanda ɗan adam ya zamanto ‘ya'yansa sun fara girma, ya fara ganin sun ɗauki wani hanya da suke kai, tafarki da yake kai, sai ya fara jin me? Daɗi a cikin zuciyar shi cewa ya samu magaji. Wani ma ki ga har yana duk mai yiwuwa gurin ƙarfafar wannan ɗaɗin, saboda me? Rauni na ɗan adam. To Allah Maɗaukakin sarki kuma ya tsarkaka da ya samu wannan ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka da ya zamanto duk wani nau'i na rauni ya shafe shi. Shi yasa Allah manzo Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗin a nan ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Innamallahu ilahun wahid, subhanahu an yakuna lahu walad, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Nisa cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji ne shi shi kaɗai tilo, ba yi da na biyu. Tsarki ya tabbata a gare shi akan ya zamanto ya riƙi ɗa, domin ɗa ɗin tawaya ne, shi kuma babu wata sifa ta tawaya irin wadda ɗan adam ya siffanta da ita, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da shi. Shi yasa a can da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ja'alu lillahi shuraka'a, subhanallah, shuraka aljinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Da suka kaga ma wa Allah Maɗaukakin sarki cewa yana da wasu su ce ‘ya'ya maza, wasu su ce ‘ya'ya mata cikin mushrikai, Allah Maɗaukakin sarki ya ce tsarki ya tabbata a gare shi game da abin da suke wasafta shi da shi. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dace ga Allah Maɗaukakin sarki ba ya zamanto ya riƙi ɗa. Don haka Annabi Isa ya kore ma wa Allah Maɗaukakin sarki wannan abu da suke tuhuma ko suke ƙagawa, suke liƙawa ga zatin Allah Maɗaukakin sarki. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun.
Allah Maɗaukakin sarki idan ya ƙaddari wani al'amari, idan ya hukunta wani al'amari, in ya nufaci wani al'amari, to kawai abin da zai ce wannan al'amari shine kasance, sai wannan al'amarin ya kasance. Ma'ana kamar abin da muke cewa ƙiftawa da bismillah ko, to hukuncin Allah ya fi ga wannan. Shi sa wasu zaka ji suna cewa ya man amruhu bainal kafi wan nun, ya wanda al'amarinsa yake tsakanin kafin da nunun ta kun, domin idan ya ce kun, to al'amarin ya riga da ma ya auku, ya wanzu, saboda ganin damar Allah Maɗaukakin sarki, ba tare da wata wahala ba, ba tare da wani yanayi wanda za a ce an gajiya gurin yin wannan al'amarin ba. A'a, ana yin wannan al'amari ne cikin sauƙi. Shi yasa ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da haka tunda haka al'amarinsa yake a game da gamammun al'amura, shi sa game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗin ma shi ma hakan ta kasance. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa ɗan Maryamu bai kasance wani baƙon al'amari daban ba, illa kamar yadda yake akan Adamu. Me ya faru? Ce masa aka yi kasance, sai wannan al'amari ya kasance. Da haka yadda aka ce wa Adamu kasance a matsayinsa na baban jinsin 'yan Adam baki ɗaya, haka dai aka ce da Isa kasance, shi ma ya kasance cikin sauƙi ba tare da wahala ko gajiyawa ba, domin da ɗai waɗannan ba su kasance sifofi na Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Annabi Isa yana ci gaba dai da gaya musu, ku duba ku ga duk mas'ala ta mece ake ta magana har yanzu, tauhidi, aqida, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna Allaha, lallai kuma lallai Ubangiji na Allah, rabbi wa rabbukum fa'buduhu, shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, don haka me, fa'buduhu, ku bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ƙara tabbatar musu da cewa shi fa ba ɗan Allah ba ne ba, Allah Maɗaukakin sarki Ubangiji na ne kamar yadda yake Ubangijin kuma, ana da ni da ku ga baki ɗaya halittar Allah ne, bayan Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai dai ni a matsayina Allah ya fifita ni ko ya bani wani matsayi na musamman wanda yake ku gama garin mutane ba ku da shi, domin shi menene? Annabi ne daga cikin annabawan Allah. Fa'buduhu, ku bauta masa, domin haƙiƙanin yadda da cewa Allah shine mahalicci, shine ar-rabbu, shine wanda ya halitta, shine wanda yake jujjuya al'amura, ita take lazimta cewa a kaɗaita shi a cikin me? Ibada. In ka yadda Allah Maɗaukakin sarki shine ya halitta, ka yadda Allah Maɗaukakin sarki shi ya samar, ka yadda shine yake azurtawa, shine yake badawa, shine yake kaza, shine yake kaza cikin ayyukan da shi kaɗai yake yi, babu wanda ya tarayya da shi a cikin su. Cikar imanin shine ne ya wannan imanin ya lazamta maka ka kaɗaita shi shi kaɗai a cikin bauta, wanda a nan gurin dama dagar take. Ko mushrikan wannan al'umma da manzo sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi a cikin su, yaƙin ba na ku yadda cewa Allah shi ya halicce ku ba ne ba, ba na ku yadda shine mai azurtawa ba, shine mai juya al'amura, shine mai saukar da ruwa, shine mai fidda tsirrai, shine mai, ba na wannan ba ne ba. Yaƙin na menene? A kaɗaita sa a bauta. To a nan dagar take, sai suke ganin bautar shi shi kaɗai tilo kamar ta masa yawa, gani suke yi sai sun haɗa da wasu sannan ba ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mun yadda Allah za a bauta mishi, amma su waɗannan muna bauta musu ne domin su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kun ga yadda shedan ya zamanto ya ƙawata wannan tunani a gare su. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka abin da yake tabbatar musu da shi a nan Annabi Isa shine cewa ne su bauta wa wannan Ubangiji wanda Ubangijinsa ne, Ubangijinsu ne su ma baki ɗaya, shi shi kaɗai, ba tare da sun haɗa shi da wani abin bauta ba. Sai ce hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici, wannan ita ce hanya madaidaiciya, miƙaƙƙiya wadda babu ɓata a cikinta, miƙaƙƙiya wadda za ta sadar da mu da rahamar Allah. Ma'ana ku bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shine tafarki wanda yake ya dace da ku, ku waɗanda kuka yadda cewa ɗin nan Ubangiji na ne, Ubangijin ku ne, to ga abin da za mu yi gaba ɗaya ya fushe mu da ni da ku baki ɗaya. Na'am malama.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ce mana fahtalafa al-ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi suka samu saɓani a tsakaninsu, ma'ana kawunansu ya rarrabu game da ra'ayinsu game da wannan jawabi da ya musu. Ya musu bayani na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, ya musu bayani na Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, ya musu bayani na cewa babu wani wanda za a haɗa shi da Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan bauta ɗin. To wannan bayani da ya musu, menene ya biyo baya? Fahtalafa al-yahud wan nasara fi amri Isa, sai zamanto Yahudawa da Nasara sun yi saɓani game da sha'anin Annabi Isa, bambancin ra'ayi, bambancin fahimta, bambancin aƙida da ƙuduri na zuci. Kowa sai ya zaɓi layin da yake ganin ya masa, kamar yadda muka riga da muka ambata a baya. To a nan gurin sai zama na cewa abin nan dai da muka yi magana a baya na cewa ga Nasara abin da suka rarraba a tsakaninsu kashi uku, ga Yahudawa abin da su ma suke ɗauka saɓanin abin da yake shine magana ta Allah Maɗaukakin sarki, kuma shine magana ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda yake ya dace da daidai ɗin da haƙiƙanin gaskiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya kasance a kanta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fawailun lilladhina kafaru min mashhad yawmin azim, bone da narkon azaba ya tabbata gawa alladhina kafaru, ga waɗanda suka kasance sun kafirta, waɗanda suka kasance ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, waɗanda suka kasance abin nan da Annabi Isa ya faɗa duk na waɗannan bayanai ba su yadda da shi ba, ballantana su yi aiki da wannan al'amari. Malam ya ce tahdidun wa wa'idun shadidun liman kazzaba ala Allah, man kazzaba ala Allah. Wannan ana nufin jan hankali ne, razanaswa ne, ba da labarin mummunan sakamako ne da wanda yake ya ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki zai samu, domin Allah ya faɗi ga abin da yake na gaskiya, shi kuma ya ƙi yadda da wannan abin. Ko baka fito ka ce ƙaryatawa kake ba, me kake yi? Ƙaryatawa ce. Waftara wa za'ama anna lahu walad, ya ƙirƙiri magana, yayi ƙagenta, yayi da'awar cewa ko yayi ma'ana ƙire na cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. Walakin anzarahum Allah ta'ala ila yawmil qiyamati wa ajjalahum. Sai malam ya ce sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya jinkirtar da su, Allah Maɗaukakin sarki ya musu istidraji, ya musu talala, an ba su dama sun ɗauki lokaci, ya zamanto sakamakon da za a musu ba a nan ba ne ba, sakamakon yana ina? Yana a ranar gobe kiyama. Shi yasa ya ce fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim, narkon azaba da tashin hankali ya zamanto ya same su a yaushe? Min mashhad yawmin azim, a wannan rana, rana mai girma, wannan babban rana da abin da take kunshe da shi a cikinta na tashin hankali, na firgici, na samun mummunan sakamako ga wanda ya aikata mummuna, su waɗannan kafirai ɗin, da kuma abin da za su samu na azabar da za su same ta a ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu. Alwail malamai suna fassara ta a fiskoki guda biyu. Wasu suka ce tana nufin halaka, hasara, taɓewa, narkon azaba. Wasu kuma suka ce alwail wai suna ne na wani kwazazzabo a cikin kwazazzaban wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ɗin a nan gurin yana nuna cewa kenan rashin imaninsu da bayanan da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi kafirci ne ƙarara, domin nan a nan gurin ya ce fawailul lillazina kafaru min mashhad yawmin azim, bayan ya ce fahtalafa al-ahzabu min bainihim, bayan ya hakaito bayanan Annabi Isa. Kenan saba mawa bayanan da Annabi Isa yayi menene shi? Kafirci ne.
Kuma kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratu Zukhruf: ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم سأل يتشمي فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. أتشم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم، نوكم فويل للذين ظلموا min azabi yawmin alim. Duka zancen guda ɗaya ne, cewa sun yi kafirci, sai Allah madaukakin sarki ya musu alƙawarin narkon azaba saboda abin da suka kasance sun aikata na zalunci. To kuma zalunci, babu wani zalunci da bawa zai yi wa kansa wanda ya kai munin ya zamanto ya kafirce wa Allah madaukakin sarki. Shi sa a can ya ce wal kafiruna humuz zalimun, ai kafirai ba kowa ba ne ba face me tantagaryar azzalumai, wanda ba wanda ya zalunci kansa irin zaluncin da kafiri ya yi wa kansa, domin ya sanya kansa a tafarki, a hanya wadda take za ta sadar da shi da azabar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka a nan sai ya zamanto Allah yana ba mu labarin irin yanda ya kasance za su samu wannan sakamako a wannan babbar rana. Kuma irin haka ne dai, kamar yadda hadisi ingantacce ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana talala, yana jinkirtarwa ga azzalimi har sai ya zamanto ya danƙe shi. Idan ya tashi dankar shi, sai ya danƙe shi danƙawa da take mai tsanani. Sai ya karanta faɗin Allah madaukakin sarki: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Dankar Ubangiji Allah madaukakin sarki mai zafi ce, mai raɗaɗi ce, danka ce ba ta wasa ba. Allah madaukakin sarki ka tsiratar da mu daga azabarka. Kamar yadda a can yake faɗa: wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. A ƙarshe, duk abin da zaka ga azzalimi yana yi, duk abin da zaka ga kafiri yana yi, ba wai Allah madaukakin sarki ya manta da shi ba ne ba, ba Allah madaukakin sarki ya ƙyale shi ba ne ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Waccan ranar dai ake wa al'amarin nasu tare ku yi duk ne abin da za ku yi, ku miƙe ƙafa, ku yi kafirci, ku yi zalunci, ku keta dokokin Allah madaukakin sarki a ban ƙasa, ku takura waɗanda suka musulunta, ku kashe su, ku yi kaza, duk abin da za ku yi ku yi. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. A wannan rana Allah madaukakin sarki ya tanadar musu abin da zai musu na sakamako. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Sai Allah ya ci gaba da cewa absir bihi wa asmi' yau absir bihim wa asmi' yawma ya'tunana. Za ka yi mamakin ganin su, za ka yi mamakin jinsu a ranar da za su zo a gare mu, ranar da za su bayyana a gaban Allah Maɗaukakin sarki, bayan sun kasance a nan duniya ana gaya musu su yi kamar ba su ji ba, ana nuna musu su yi kamar ba su gani ba, amma a wannan rana idansu zai buɗe tar, ganinsu zai buɗe tar, wai ba abin da zai shiga tsakaninsu da ganin haƙiƙanin gaskiya. Kunnuwansu za su saurara kar, ba abin da zai hana su su saurari abin da yake haƙiƙanin gaskiya. Abin da suka kasance suna musu a kan shi a nan a rayuwar duniya, sai ya zamanto a can ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar musu da wannan gani. Da suna ganin shi a matsayin gangan, suna ganin shi a matsayin abin da ba zai auku ba, yanzu kuma gani suke mai ne na ayanan ayanan, ga haƙiƙa, ga gaskiya ta bayyana. Da suna jin shi a waiwai, da suna ji suna ganin labari ne, ƙanzan kurege ne, yanzu kuma gashi sun gan shi mai gaskiya ƙuru-ƙuru yana aukuwa. Walau tara idh zalimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na, ya Ubangiji mun ji mun gani, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Yanzu kan a maida mu baya za mu aikata na ƙwarai, yanzu mun samu yaƙini, mun gasgata. Amma kuma me? Babu wani ceto da za su samu a daidai wannan lokaci, domin dukkanin wata dama Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya ba su. Da haka a nan kamar umarni ne, kamar faɗi ne Allah maɗaukakin sarki yake: absir bihi wa asmi', yi mamakin jinsu, yi mamakin ganinsu.
Za ka yi mamakin jinsu da ganinsu a wannan rana, don sai zamanto abin kamar af'il bihi ala wazn, ana maka umarni da cewa za ka yi mamakin yadda za su ji gaskiya, za ka yi mamakin yadda za su ga gaskiya a wannan rana ta gobe kiyama, kamar yadda yake a can cikin Suratul Kahf. Ku tuna min wannan aya da Allah madaukakin sarki yake faɗa, absir bihi wa absir bihi wa asmi. Ai wato a can cikin Suratul Kahf Allah madaukakin sarki yana amfani da irin wannan uslubi ne, ma'ana irin wannan salo, domin ya baka saƙo kai ne karanta Alƙur'ani na cewa ranar za ka kai matuƙa maƙurar mamakin yadda za su ji gaskiyar nan su fahimce ta a wannan ranar, yadda za su ganta, su ganta gani na ƙiri-ƙiri, kuma gani wanda yake ba za su ba ma wa kansu wata ƙofa ta kawo shakka ko ta tunanin cewa wannan abu ba haka yake ba, saboda me? Sun ga gaskiya ƙiri-ƙiri. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lakin dalalin mubin, amma fa azzalumai a wannan rana sun kasance a cikin ɓata wanda yake mabayyani. Sai malamai suka ce me ake nufi a wannan rana? Allah Maɗaukakin sarki yana nufin wannan rayuwa, wannan rayuwa da ake ciki ta duniya a yanzu, azzalumai sun kasance a cikin ɓata, cikin duhu wanda yake mabayyani. Wanda yake saɓanin su yana ganin ɓatan da suke kai, yana ganin duhun da suke tafiya a kansu, amma su idanunsu ba sa musu gani na haƙiƙa, kunnuwansu ba sa musu ji na gaskiya. Sai ya zamanto a wannan rayuwa da suke rayuwa ta nan gidan duniya, domin al-yawm a nan malamai ma suka ce ana nufin rayuwar duniya, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce ai fi duniya, a cikin rayuwar duniya duk waɗannan abubuwan da aka ambata ba sa ganin su, domin suna cikin me? Bata wanda yake mabayyani, sun riga da sun shiga cikin duhu, shi sa ba sa ji, ba sa gani, ba sa fahimta. Malam ya ce la yasma'una wa la yubsiruna wa la ya'qilun, fa haythu yutlabu minhum al-huda la yahtadun. Ba sa ji, ba sa gani, ba sa hankalta, shi sa duk lokacin da aka zo ake kiransu zuwa ga shiriya sai su gagara shiryuwa, sai su gagara ɗaukan wannan wa'azi, sai su gagara wannan ɗaukan wannan jan hankali. Wa yakununa muti'ina haythu la yanfa'uhum zalik. Yaushe za su zamo masu da'a? Sai a can ranar gobe kiyama, alhalin kuma a can ba za ta amfana musu komai ba, domin can sakamako ake karɓa, ba aiki ake ba. Ina ake yin aiki? A nan gidan duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Ka gargaɗe su game da ranar hasara, ka gargaɗe su da game da ranar da nadama da dana sani, cewa wannan rana fa tana tafe. Don haka ya kai Annabi Muhammad, wa anzirhum yawmal hasrati, ka ja hankalinsu, ka yi musu gargaɗi akan wannan rana da za ta zo, ranar da azzalumai za su yi nadama, za su yi hasara, za su ciji ɗan yatsa, za su ji ina ma dai, ina ma dai za a koma, amma ba za a koma ba. Ka gaya musu, ka gaya wa al'ummarka cewa wannan rana tana nan a tafe, ranar da iz tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Duk wani hanya da ake ganin za a ba a samu mafita a ranar za ta ƙaru, babu wani connection a ranar gobe kiyama. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa hum bikharijin minan nar. In sun shiga ba fitowa. Allah Maɗaukakin sarki zai nuna musu ayyukansu a matsayin hasara, domin ba su amfana musu komai ba, ba aikin lada suka yi ba, shirka suka yi, sabo suka yi ga Allah Maɗaukakin sarki, ba su imani da shi ba, ballantana su nemi yafiyarsa da gafararsa. Da haka sai aikin ya zamanto musu hasara. Wala in massatuhum nafhatun min azabi rabbika la yaqulunna ya waylana inna kunna zalimin wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-azaba وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Irin wannan kalmomi su ne kaɗai za su dinga fitowa a bakin su na nuna hasara, na nuna nadama, na nuna kaiconmu, ina ma mun kasance ba mu aikata kaza ba, ina ma san da aka ce mana mu ji mun ji, ina ma san da aka ce mana mu gani mun gani cikin abin da yake saƙon Allah Maɗaukakin sarki ne, ya zamanto mun shiryu ga wannan abu.
Yaushe ne za su furta haka? Yaushe ne za su tabbatar da yaƙinin hasara? Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce iz qudiyal amru, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartar da al'amari, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartar da wani abu. To wanne ne wannan abun? Hisabi ne? Siraɗi ne? Sakamako ne? Ko menene shi? Menene abin da za su ji wannan cewa hasarar ta gama tabbata a kansu? Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa cikin hadithin da Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, cewa yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlah, za a zo da mutuwa a yanayi kwatankwacin kai ka ce kamar wani a menene ƙosasshen rago, amlahun, wanda yake fari ya rinjaya a jikinsa sama da baki, ma'ana da fari da baki ne gashi ko fatar wannan ragon, amma kuma farin ya fi rinjaya, shine ake ce mishi kafshin amlah. Fa yunadi munadin ya ahlal jannati, sai mai kira yayi kira, mai yekuwa zai yi yekuwa, sai ce ya ku yan aljanna. Fa yashra'ibuna wa yanzurun, sai su daga kawunansu zuwa gani inda ka ji suka ji sautin wannan kira, wa yanzuruna, su dinga kallo. Fa yaqulu hal ta'rifuna hadha, sai a ce da su shin kun san wannan? Fa yaquluna na'am, eh mun sani. Wane ne? Hadha mautu, wannan ba komai ba ne ba face mutuwa. Wa kulluhum ra'ahu, dukkaninsu kuma sun ganta ƙiri-ƙiri, wani bai kare wani ba, wani bai ce labari wani ya bani ba, kowa ya ganta da ni da idanunsa. Thumma yunadi ya ahlan nari, sai ai kira a ce ya kuma abuta wuta. Fa yashra'ibuna wa yanzurun, su ma sai su ɗaga kawunansu suna kallo zuwa ga inda wannan sauti yake fitowa. Fa yaqulu, sai a ce da su wa hal ta'rifuna hadha, shin kun san wannan? Fa yaquluna na'am hadha al-maut, eh mun san wane ne wannan, ba komai ba ne ba face ne mutuwa. Wa kulluhum qad ra'ahu, manzo Allah ya ce kuma dukkaninsu sun gan shi. Fa yuzbahu, sai a yanka shi. Thumma yaqulu ya ahlal jannati, idan aka yanka shi sai a ce ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, tabbata a cikin wannan gida, tabbata a wannan yanayi da kuke ciki, babu mutuwa. Wa ya ahlan nari, ya ku yan wuta, khuludun fala maut, tabbata babu mutuwa. Thumma qara'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla. Sai manzo Allah ya karanta wannan aya da muke kanta, sai ya ce wa ha'ula'i fi ghaflati ahli dunya wa hum la yu'minun, waɗannan su ne suke cikin gafala a rayuwarsu ta duniya alhalin ba su imani ba. Da haka iz qudiya al-amru, manzo Allah ya fassara ta da kansa da cewa ne lokacin da za a yanka mutuwa, babu wani nadama da ɗan adam zai yi wa kansa idan ya kasance bai yi imani da Allah ba irin wannan nadama ta wannan lokaci. Ko yaushe zai dinga tunanin ɗayan biyu, amma sanda ya ga azaba ƙiri-ƙiri kuma gashi an tsumbula shi a cikinta. To in azaba ta yi azaba a gidan mutuwa, me ake tunani zai biyo baya? Mutuwa. Ba ku gani majinyaci idan jinya ta yi jinya har sai ya dinga fatan ya Ubangiji idan wannan jinya ƙarshen Allah ka sauƙaƙa min ka bani sa'ar tafiya. Ba ku gani haka saboda tsananin ciwo. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da cewa kada mu yi fatan mutuwa, wanda yanayi ya mai kunci to ya ce ya kai makura shi ne, ya Allah ka rayar da ni idan rayuwata alkhairi ne, ya Allah ka karɓi rayuwata idan rayuwata babu alkhairi. Shine ƙarshen mataki. Sai kuma lokacin da ya zamanto akwai fitina, fitina ta abin da ya shafi addini, mutum yana ga an shiga rintsin da tsira da addininsa ya fara bashi tsoro, to a irin wannan yanayi malamai suka ce mutum zai iya roƙon mutuwa. Amma bayan nan babu. Amma majinyaci da azaba ta mai azaba, me yake tunani? Ƙarshen magana ta zo, ƙarshen azaba shine mutuwa. To su an sa su a wuta, ta iya yiwuwa ya ɓarsu musu za su mutu saboda tsananin azaba. To sai aka kawo mutuwar zahiri ƙiri-ƙiri aka yanka ta, an ce maka kuma rayuwa babu mutuwa, ma'ana za ka yi khalidina fiha abada, za ka dawwama a cikin wannan azaba babu ranar yankewa. Ɗan aljanna za ka dawwama a cikin wannan ni'ima babu yankewa. Sai ya zamanto cewa haƙiƙanin nadama da za su yi tana fitowa ne a wannan yanayin.
Sama da kowane yanayi wanda ya gabaci wannan. Sa yi nadama sanda suka zo mutuwa suka ga mala'iku na azaba sun karɓi ransu, an fizgi ransu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisai ingantacce da za a fizgi rayukan waɗanda ba su yi imani ba. Sa yi nadama sanda aka sa su a kabari, Allah ya dawo da rayukansu domin tambayar kabari da azabar da za su tarar a cikin kabarin. Sa yi nadama lokacin da yake an bijirar da rayukan bayi, an tafi ka hisabi da karɓar sakamako. Sa yi nadama sanda aka ba su sakamakon suka ga mummunan abun, ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Duk za su yi nadama, amma ta kai irin wannan nadamar? Ba ta kai ba. Shi sa iz qudiya al'amru, lokacin da al'amari ya ƙare, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yanke komai, to wannan nadama ta fi kowace muni da zafi a gurinsu, domin sun san zance ya riga da ya ƙare. Kamar yadda Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu shi ma ya kawo riwayar sau da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da ita, inda yake cewa isara ahlul jannati ila aljanna, idan yan aljanna suka tafi aljanna, wa sara ahlun nari ila nar, sannan ma'abota wuta ko yan wuta su ma suka tafi zuwa gare ta, utiya bil mauti hatta yuj'ala bainal jannati wan nar, za a zo da mutuwa sai a sanya ta a tsakanin wuta da aljanna. Thumma yuzbahu, sai a yanka ta. Thumma yunadi munadin, sai mai kira yayi kira, ya ahlal jannati la maut, ya ku yan aljanna babu mutuwa, wa ya ahlan nari la maut, ya ku yan wuta babu mutuwa. Fa yazdadu ahlul jannati farhan ila farahihim, sai yan aljanna su ƙara farin ciki akan farin cikin su, domin sun samu mai tabbaci, sun ƙara samun nutsuwa na cewa za su dawwama cikin wannan farin ciki da suke ciki. Wa yazdadu ahlun nari huznan ila huznihim, yan wuta kuma sai su ƙara kunci, su ƙara zamowa sun samu damuwa akan damuwar da suke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Don haka wa anzirhum yawmal hasrati, ka gargaɗe su game da wannan rana ta hasara, rana ta nadama, rana ta cizon yatsa, rana ta da na sani. Iz qudiya al-amru, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai yanke wannan al'amarin, zai tabbatar da shi, zai zartar da shi. Wa hum fi ghaflatin, alhalin fasu sun kasance suna cikin gafala. A yaushe suke cikin gafala? A rayuwar duniya. Sun miƙe ƙafa, suna tsammanin kamar abin da ake faɗa musu duk ba haka ba ne ba. Wani ma ana ce mishi yana ganin bari nan da ɗan lokaci zan shiryu, bari nan da ɗan lokaci zan gane, zan fahimta. Duka yana gane wa kansa wani al'amura wanda suke na gafala, wanda ba su da haƙiƙa, ba su da waƙa'iyya, domin koyaushe mutuwa za ta iya zuwa, koyaushe tashin alƙiyama zai iya riska. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Mi Allah ya ce? Lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun tafi wani guri can wanda ba can ya kamata su kasance ba, ba sa da yake gaban su. Wa qataraba al-wa'du al-haq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Ganinka yanzu yau na gaskiya ne. Kun ga shi sa manzo Allah madaukakin sarki ya ce absir bihim wa asmi', za ka yi mamakin ganin su da jin su. Naka sun kasance suna cikin gafala a rayuwar duniya, wa hum la yu'minun, alhalin kuma ba su kasance sun yi imani da dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni da shi ba, ko kuma wani sashi na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko waɗannan manzanni da shi ba, ba su yi imani da shi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa na'am.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Wato mun yi riga malam masallaci mun fassara ayar kafin malama ta ja, Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna nahnu narithu al-arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Lallai mu ne muke gadan ƙasa da wanda yake kanta. Duk abin da kake gani a ban ƙasa ba na kowa ba ne ba sai nawa? Allah madaukakin sarki. Ɗan adam zai iya barin abin da magadansa za su gada, wasunsu za su gada, wasunsu za su gada, amma a ƙarshe akwai me?
Akwai wanda a wannan sulalar zai yi mutuwa ta ƙarshe, ba zai bar wanda yake zai gaje shi ba. Wannan abun da ya bari na wane ne? Na Allah Maɗaukakin sarki ne, domin dama nasa ne tun farko, ya ba ma wa ɗan adam damar mallakar wannan abun ne. Da haka duk ƙarshe dai yanda ka zo babu komai, haka za ka tafi babu komai. Yanda Allah Maɗaukakin sarki ya samar da mu a ban ƙasa, ya azurta mu da abubuwan da za mu mallaka, mu more rayuwa, mu ji daɗi, mu riƙa a matsayin dukiyoyi, mu riƙa a matsayin kadarori, a ƙarshe wannan abubuwa haka za mu bar su mu tafi zuwa gare shi ba tare da mun riƙi komai a hannunmu ba. Shi sa a ƙarshe haƙiƙanin gado, haƙiƙanin mallaka tana tabbata ga waye? Ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa lallai ya ce mu ne za mu gaje ƙasa. Inna nahnu narithul arda. Duk wasu filayenki da wasu gidajenki da wasu shagunanki da wasu rumfunanki na kasuwa, duk ki gama, a ƙarshe na wane ne? Na Allah Maɗaukakin sarki ne. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Malamai wasu suka ce wa ma alaiha, da abin da yake kan ƙasa. To in mun ɗauke ta wa man, tana nufin wa ma, abin da duk yake kan ƙasa. Don haka da mutum da abin da ya mallaka akan wannan ƙasar gabaki ɗaya na wane ne? Na Allah Maɗaukakin sarki ne. Don haka wa ilaina yurja'un, kuma gare mu ne za su dawo. A yaushe? A ranar gobe kiyama, sai mu sakanta musu da abin da suka kasance suna aikatawa a rayuwarsu ta duniya. Da haka a ƙarshe duk wannan abin da kuka mallaka da duk wannan kayan more rayuwar ba za su amfana muku komai ba. Haƙiƙanin sakamakon da za ku ci gaba da rayuwa da shi, rayuwa matabbaciya, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai azurta ku da shi a ranar gobe kiyama, sakamakon abin da yake kun aikata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wani wanda yake ban ƙasa to rayuwarsa za ta ƙare, zai gushe kamar ba a yi shi ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki shine tabbatacce, shine wanda yake komai nasa ne, shine wanda mulki nasa ne, zartarwa tasa ce, hukunci nasa ne, sakamako nasa ne. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Wane ne wanda yake da mulki? Wane ne wanda yake da cikakkiyar mallaka? Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai tilo wanda yake ya buwaya, shi ne yake da wannan cikakken mulki da wannan cikakken sakamako wanda zai ba ma'abotansa. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithun. Mu dai haƙiƙa mu ne masu rayarwa, mu ne masu kashewa, ko mu ne haƙiƙanin magada na gaskiya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana gaya musu ne, in wani abin da kuka mallaka ne a gidan duniya kuke ganin cewa saboda shi za ku kafirce wa Allah, saboda wata dama, saboda wani mulki, saboda wani kaza, to ku sani fa a ƙarshe wannan duk ba komai ba ne ba, na Allah Maɗaukakin sarki ne. Don haka ku yi riko da hanya da tafarkin da Allah Maɗaukakin sarki zai ba ku kyakkyawan sakamako wanda yake za ku same shi a gurinsa a ranar gobe kiyama. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ita ce ƙarshen ƙissar Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ta fiskar haihuwarsa, ta fiskar bayanan da ya yi lokacin da yake cikin shimfiɗa ta goyo ga al'ummarsa. Bayanai ne wanda suke cike da tauhidi, bayanai ne wanda suke cike da kadaita Allah Maɗaukakin sarki, bayanai ne wanda suke cike da dawo da ɗan adam ya shiga taitayinsa, ya shiga hankalinsa cikin abin da yake zai ƙudiri a zuciyarsa na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, da kuma ɗaukan kacokan ɗin ibadarsa da bautarsa ya jingina ta zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki, domin da wannan ne ɗan adam zai samu kyakkyawan sakamako da kyakkyawar makoma a ranar gobe kiyama, ya kuma kauce ma wa hasara da nadama da taɓewa. Dole a daidai wannan gaba za mu tsaya, domin abin da ya rage mana gabaki ɗaya bai wuce minti 1 zuwa 2 ba. In na ce malama ta ja, za ta ja, ban fassara ba. Don haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, insha Allah ta'ala, sai mu tashi akan qissar Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana, mu tarayya baki ɗaya a cikin lada. Wanda kuma na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.